Manzon Allah ya ce na biyu, imra'atun asad zawjaha, matar da ta saba wa mijinta ba a karɓan sallanta hatta tarji'a, sai ta dawo. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 120 136. Wannan shi ke nuna yaji haramun ne. Mace ta bar gida ta tafi wai da sunan yaji haramun ne. Daga ta bar gidan sallar ta ba a karɓa sai ranar da ta dawo, in ji manzon Allah. Na biyu, ciyar da ita ya faɗi. Duk malaman sunna sun ce in mace ta yi yaji, to da ciyar da ita da tufatar, duk wani hakkin aure ya sauka sai ta dawo. To sannan na ƙarshe wanda za mu ba da misali da shi, wanda ya shafi sallah, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yanzuru Allahu ila rajulin, Allah ba zai kalli mutum ba, la yuqimu sulbahu baina ruku'ihi wa sujudihi. Idan yana sallah, in yayi ruku'u baya miƙar da baya, idan yayi sujuda baya miƙar da baya. Kaji fa, saboda ba bai miƙar da bayan ba, Allah ba zai makalle shi ba. Kaga duk sallolin da yake nan ba a karɓa ba. Saboda ka miƙar da baya a sujuda da ruku'i wajibi ne. Manzon Allah ya ce in ma baka miƙar ba, to sallar taka ma ba za a karɓa ba, kuma Allah ba zai ma kalle ka ba. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, shi ma ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisi na 1787.